Taskar Labarai. Mai saurare, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanka da sake kasancewa da mu ta cikin wani sabon shirin na Taskar Labarai. Shirin da bisa al'ada ya saba kawo maka labaran ban al'ajabi, ban mamaki, ban dariya da ma ban tausayi. Wani lokacin ma kuma har da ban haushi. A cikin shirin na wannan lokaci a kuma rahotonmu na guzurin gobe alkiyama zai bayyana wani taɓin hankali mai wuyan warkewa. Masu azancin magana da yakan ce rabo na minan lahi, wai tsuntsu daga sama gashashe. Za ku ji yadda rundunar 'yan sandan jihar Kano ta fara faɗaɗa bincike kan matashin nan da ya roƙi 'yan sanda su yi wa Allah da ma'aiki su garkame shi, ko me ya zafi? Za kuma mu kawo maka rahoton wani ɗan ƙwallon ƙafa da zafin kayan cin su ƙwallo ya tunzura shi, har kuma ake zargin ya faɗo daga bene ta Allah ta kasance. Har ila yau za ku ji mu da tarihin wata masarauta a nan Kano da aka fara mulkinta kimanin shekara 300 kafin haihuwar Annabi Isa. Waɗannan da ma wasu daɗaɗɗen labarai na nan tafi ta cikin shirin na Taska na wannan lokaci tare da ni Abubakar Abdulkadir Uran. Ku dakace mu.
Kamfani mai inganci na man gashi ya fito amare yan mata ku neme shi da hanzari.
Tabbas shahararren kamfanin nan mai suna Bialash shi ne kawo muku tallafi domin magance lalacewa su kurkucewar taɓarɓarewar gashi, inda ya kawo muku ingantaccen man gashi mai suna Bialash da sanya gashi ya laushi lukui-lukui lumus tubus kuma ya tsaye tsini ya tsere tsananin tsawo. Bialash ya dace da tsofaffi da 'yan mata da zawarawa da amare.
Bialash za ka same mu Alfijir Herbal Medicine Center, Maidila, unguwar Fulani, namba 38 Inuwa Plaza, titin Dan Maliki.
Ko kantin Dan Gora, lamba 13, kasuwar Kurmi 'yan Soso. Ko ka garzaya gurin Alhaji Hassan Kutubiya Makera, shi ma a kasuwar Kurmi. Kuma Alhaji Bashir Mai Jimuna da ke lamba 79B, shi ma a kasuwar Kurmi.
Ko kuma Alhaji Aminu Pilot Brigade Gama, Alhaji Labbo Street, Yar Katanga.
Ko ofishin Alhaji Buhari Sani Isa BIS da ke Gwammaja. Ko gyaɗe-gyaɗe wajen Dr. Muhammad Kamis Kibiya mai gaskiyar lamari. Ko shagon Alhaji Alkasim Gali mai turare, unguwar Dabai Gwani Dan Zaira Street.
Ko kuma a sami ma'anar waya kamar haka: 08029041400. Sai kun zo. Sai kun zo.
Kamfani mai inganci na man gashi ya fito amare yan mata ku neme shi da hanzari.
Hukumar makarantar Aminu Kano College of Education, AKO, kwalejin al'umma, na ƙara godiya ga Allah Subhanahu wa ta'ala game da nasarar da ta ƙara samu na sakamakon tantancewar da babbar jami'ar tarayya wato Federal University Dutsen ma ta sake gudanarwa domin neman sahalewarta don fara karatun Postgraduate Diploma in Education wato PGDE. A don haka, ina masu HND ko degree ko master degree ko daktoci waɗanda ke son zama shehunan malamai a jami'a ko polytechnic, kai har da malaman secondary da primary. Ku taho ga PGDE wanda za a gudanar a tsarin part-time da full-time a salo irin na English medium da kuma Arabic medium domin amfanin dubban al'ummar mu. Kamar yadda aka samu, za mu ci gaba da gudanar da wannan karatu a cikin kyautatawa da mutuntawa domin samun ingantaccen ilimi tare da samun certificate a kan lokaci da zarar an cika sharuɗan kammala karatu. Farin cikin makarantar Aminu Kano College of Education, AKO, a samu ingantaccen ilimi a kan farashi mai sauƙi domin gina al'ummar jihar Kano har da ƙasa baki ɗaya. Domin neman admission sai ku hanzarta zuwa harabar makarantar da ke main campus, wato bayan gidan man Total da ke Kings Garden, Airport Road a Kano, ko City Campus da ke gidan kankara, sabon titin Mandawari, Kano. Za a iya kira mu a lambobi kamar haka: 08131035515 ko 08166430021 ko kuma 08133393733 da kuma 08103755346.
To madalla, mai saurare kana iya bibiyan ma shafinmu na intanet www.radiokano.com.ng ko kuma shafukanmu na sada zumunta na YouTube da Facebook Radio Kano. Kamar kullum shirin na Taska zai fara ne da rahotonmu na guzurin gobe alkiyama, inda yau rahoton na guzurin gobe alkiyama zai bayyana wani taɓin hankali mai wuyan warkewa. Ga dai rahoton da Ɗayyabu Umar mai mai rana ya haɗa mana.
To malam, Allah ya bada lada ya kuma sa mu dace. Da yake kuma masu azancin magana kan ce alhaki kwikwiyo ne, can daga rundunar 'yan sandan jihar Kano mai matsuguniya Bompai, da alama dai addu'o'in al'ummar jihar Kano sun fara tasiri akan masu aikata munanan laifuka, inda wani matashi da ke wakiltar shedan mai suna Umar Awwalu mai shekara 20 a duniya, mazaunin yankin ƙaramar hukumar Wudil, ya taka kafa da kafa har zuwa ofishin 'yan sandan na Wudil, kana kuma ya roƙe su da su yi wa Allah da ma'aiki su garkame shi, tunda dai ya aikata sabo iya yadda zai iya, musamman alhakin zubar da jinin 'yan uwa musulmi bayan ya raba su da dukiyoyinsu. Wani abin takaici dai bai wuce yadda matashin yake fashin wayoyi na maƙudan kuɗaɗe ba, amma a wurin sayarwa su bashi la'adar kuɗinsu ya yi gaba. To sai dai da yake ba tara-tara aka yi masa ba wajen kama shi, shi ya zaɓi kai kansa a wani mataki na ganin ya ƙuna ba kuma ya ƙaurin jikinsa. Jami'an na 'yan sanda kuma sun samu tsuntsu ne daga sama gashashe, har ma da yajin dangwalawa a ci.
Ni ba abin da yake damuna, lafiya nake.
To ba za a yi tunanin ko bakin iyaye bane haka?
Ni da iyayena ba baki.
Wani abin da kake an taɓa zaunar da kai a gida an nuna maka ba daidai bane, kowanne yunkuri suke na gyara ka daga gida?
Duk suna yi, kawai abokanan banza ne.
Me mataki ilimin ka na addini da na boko?
Ban da wani mataki.
Ka yi ilimin boko?
Ban yi ba.
A ina ka tsaya?
Bari gaba ɗaya ban yi ba ranka daɗe.
Firamare?
Ni ga firamare na gama karatu na. Ban ci gaba ba.
Ilimin addini fa?
Ni ba taɓa saka ni ba. An sa ni sau ɗaya tsabar rahin ji na malami ne ya kawo ni wurin baba na ce ba zai iya da ni ba.
Izufin kana?
Ban je ko izu ɗaya ba.
To in za ka yi sallah me kake karanta?
Kawai ina bin wasu ne, in ba zan yi sallan ma ba na yin ta gaba ɗaya, ya fiye kana 7 da ni ba sallah ba wallahi Allah.
Tuni dai kwamishinan 'yan sandan jihar Kano CP Ibrahim Adamu Bakori ya buƙaci Kanawa su ci gaba da tallafawa jami'ansu da bayanan sirri domin magance matsalar tsaro.
Kuma ina ƙara kira ga al'umma da su ci gaba da bamu haɗin kai wurin bamu bayanan sirri waɗanda za su taimaka wajen daƙile aikata laifuka da duk abin da ke kawo barazana ga tsaron wannan jiha.
Abin jira dai a gani shine yadda matashin zai tallafa wajen kamo ɓarayin zaune, tunda dai su ne kanwa uwar gami da kan siyi wayoyin da aka kwata bayan an illata mai su. To har yanzu dai muna batun na 'yan sanda, inda rundunar 'yan sandan ƙasar nan ta zargin wasu jami'anta na karɓar na goro, har ma kuma aka gansu cikin wani bidiyo abin ba daɗin gani. Wakiliyar Taska Umma Ismail Shehu na ɗauke da ci gaban wannan rahoto.
Jami'an sandan wanda ake zargi da karɓar na goro sun fara fuskantar ladabtarwa sakamakon bayyanar wani faifan bidiyo mai kama da wasan kwaikwayo wanda ake zargin tsara shi akai. Bidiyon ya karaɗe kafafen sada zumunta wanda yake nuni da cewa jami'an 'yan sandan na karɓar goro ne cikin kayan aiki, suna karɓar kuɗin naira daga hannun wani ɗan ƙasar China a wani abu mai kama da almara. Jami'in hulɗa da jama'a na hukumar ACP Olumuyiwa Adejobi ya bayyana a shafinsa na X, wato tsohuwar Twitter, cewa wannan aiki na jami'an baya wakiltar ka'idoji da ɗabi'un rundunar ta 'yan sanda. Adejobi ya ce rundunar 'yan sandan ta Najeriya ta lura da bidiyon mai tayar da hankali da ke yawo a kafafen na sada zumunta wanda ake zargin jami'an 'yan sandan na karɓar kuɗi daga hannun wani ɗan ƙasar China. Ya ƙara da cewa an gano jami'an da ke cikin bidiyon kuma an fara ladabtar da su, ya kuma ba da tabbacin cewa za a tabbatar da adalci. Jami'an da abin ya shafa na cikin tawagar 'yan sandan Mopol ƙarƙashin jagorancin DSP Aliyu Adejambi, inda suke aikin tsaro a ƙarƙashin wani kamfani na haƙar ma'adinai na ƙasar ta China a garin Kaduna, wanda bincike tabbatar da kowane ɗaya daga cikinsu na karɓar naira 5,000. Adejobi ya nanata cewa rundunar ba ta lamunci kowane irin hali na rashin ɗa'a ba, inda ta sha alwashin ladabtar da su ta hanyar da doka ta tanada. Umma Ismail Shehu a Taskar Labarai.
Masu magana dai kan ce kowa ya daɗe zai ga da ɗau. Cikin wannan shiri na Taska dai za mu kawo muku tarihin masarautar Rano, wadda masana tarihi suka hakaito cewa an kafa ta ne tun kimanin shekara 300 kafin haihuwar Annabi Isa ɗan Maryama, kamar yadda wakilin tarihin masarautar Rano Malam Bashir Muhammad Rano ya shaidawa Taska.
A shekara ta 500 da shekara 23 a gefen da masu kuma ɗibar wanda kafin zuwan su ana haɓe zuwa sarakunan Kwararrafawa su ne sarakuna na farko da suka mulki a wannan masarauta daga shekara ta 300 kafin haihuwar Annabi Isa alaihi salatu wassalam zuwa shekara ta 500 da shekara 23, wanda kafin Su ana kiran wannan masarauta ne da suna Zamna Gaba. Manufan kalmar Zamna Gaban shine za mu zauna ko kuma za mu tafi. Sababin kisan wannan sarki Ranau a shekara ta 500 da shekara 23 a gefen wani kududdufi da ake cewa da shi Tajika, kogo kuma kusa da shi, sai makiyaya suke cewa za mu je kududdufin Tajika ban ruwa, ba ma dabbobin mu ruwa. Da masu kuma ɗiban ruwa sukan ce za mu je kududdufin Ranau ɗiban ruwa. Tafiya ce tafiya suke cewa za mu je kududdufin Rano. Har tafiya ta kai matakin da suka dawo suke kiran garin da suna Rano. Wannan shine sababin samuwar sunan wannan gari da ake kiran shi da suna Rano daga wannan bawan Allah Ranau, wanda da baya kamar yadda na faɗa garin ana cewa da shi Zamna Gaba ne. Bayan kisan sa Allah ya zauni karnin garin ya zauna a wani guri lokaci da muke cewa da shi free season, ma'ana shugabanci ya karye tun da an kashe sarki, babu wani sarki sai dai ko a ce ko jagoran unguwa ko wani ɓangare dai. Allah subhanahu wataala ya kuma kawo maganan duk da ta faru dai akan maganan kafuwan garin Daura, wanda wannan masarauta ta Rano ta kasance ɗaya daga cikin garuruwan Hausa bakwai. To abin da ya kawo sababin zuwan Hausawan shine Allah ya kawo lokacin da aka samu annoba fari na dango wanda suka cinye amfani a ƙasar Hausa. So daga sarakunan da suke da ƙarfi sai su samu masu ƙarancin ƙarfin su cutar da su, su ƙwace musu abinci, su ɗiban musu mutane, su je su bautar da su. So daga ake ta kai ma bawo ƙara, daga nan sai yake hukunci cewa to bara ni na bar sarauta ta na saka 'ya'yana su mulka. Daga nan ya murabasa Daura ya saka Gazaura, ya ɗauki Komayya ya kai Katsina, ya ɗauki Gunguma ya kai Zazzau, ya ɗauki ɗan shi Duma ya kai garin da ake cewa da shi Gobir, sannan ya ɗauki ɗan shi da ake cewa da shi Bagauda ya kawo shi Kano. Daga nan ya ɗauki ɗan autan ɗansa kuma da ake cewa da shi Zama Gari ko kuma Zamna Kogi, shi kuma ya kawo shi Rano.
Allah ya taimaki sarki. Cikin shirye-shiryenmu na gaba za a ji mu da ci gaban tarihin masarautar ta Rano da ma yadda take da alaƙa da masarautar Kano. Mai saurare, kada dai ka sha'afa, shirin na Taska kake saurare daga sashin labarai da al'amuran yau da kullun na gidan rediyon jihar Kano. Kafin kuma shirin na Taska ya ɗora, za mu waiwayi sashinmu na talla.
Jirgin gwamnan Abba ya lula.
Shugaban hukumar kula da makarantun kimiyya da fasaha ta jihar Kano, Associate Professor Dairu Sale Muhammad, ya nuna jin daɗin sa ga balaraban gwamna Alhaji Abba Kabir Yusuf na ceto ɗalibai da suka yi karatun koyon likitanci a ƙasashen waje waccan gwamnati ta yi watsi da su. Gwamna ya biya musu maɗuɗan kuɗi har biliyan 2.5 don ceto karatun nasu. Balaraban gwamna zai daɗa gina makarantun kimiyya da fasaha har guda 26. Hakan ya sa ƙungiyar malamai ta ƙasa waccan shekarar ta karrama gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf, ta bashi lambar yabo shi ya kowane gwamna na Najeriya dafa harkokin ilimi. Jaridar Leadership ta karrama gwamnan jihar Kano a garin Abuja da lambar wadda ta fi kowanne girma, ta ce shine lamba ɗaya a dafa harkokin lafiya. Jaridar Banga ta gayyaci gwamna zuwa Lagos ta karrama shi da lambar yabo, ta ce shine lamba ɗaya a gwamnonin Najeriya wajen bijiro da aikace-aikace daban-daban. Ɗaɗɗiyar ƙungiyar 'yan jaridu ta Afirka wanda suke zaune a Morocco suka karrama gwamnan jihar Kano da lambar zinariya wadda ta fi kowace daraja a Afirka, suka ce shine lamba ɗaya a gwamnonin Afirka wajen kulawa da talakawansa da samar musu ababen more rayuwa da sauran aikace-aikace. Wannan saƙon taya murna ne na karrama gwamnan jihar Kano da ya fi kowane gwamna a Najeriya da kuma Afirka daga shugaban hukumar kula da makarantun kimiyya da fasaha ta jihar Kano, Associate Professor Dahiru Sale Muhammad.
Ci gaban gari Abba.
To madalla, mai saurare, kana iya bibiyan ma shafinmu na intanet www.radiokano.com.ng ko kuma shafukanmu na sada zumunta na YouTube da Facebook Radio Kano. Dama dai akan ce tsautsayi baya wuce ranarsa. Can daga filin jirgin saman Denver a ƙasar Amurka kuwa, rahotanni ne ke bayyana yadda wasu fasinjoji 153 da kuma ma'aikatan jirgin shida suka tsallake rijiya da baya bayan da jirgin saman ya kama da wuta jim kaɗan da yunƙurawarsa sararin subhana. A wani rahoto da hukumar da ke kula da sufurin jiragen saman ƙasar ta Amurka ta fitar, ta bayyana cewa jirgin saman na kamfanin United Airlines Flight mai lamba 2325 ya yi lodin fasinjojin ne daga filin jirgin na Denver, inda ya doshi filin jirgin sama na Edmonton da ke ƙasar Canada, inda kuma gabanin tashinsa wani zomo ya shiga cikin injin jirgin, ƙarshe kuma injin ya bindiga ta hanyar yin wata ƙara mai ɗaga hankali gabanin wuta ta kama.
Rahoton dai ya bayyana cewa an yi nasarar sauke jirgin ba tare da kowa ya jikkata ba cikin wani yanayi na saukar gaggawa da misalin ƙarfe 8:05 na daren Lahadin nan. Kawo yanzu dai tuni wasu alƙaluma da hukumar sufurin jiragen saman ƙasar ta Amurka ta fitar suka yi nuni da cewa a shekara ta 2024 da ta gabata kurum an samu jirage 20,000 da suka gamu da ibtila'in shigar dabbobi da tsuntsaye cikin injinsu, da kuma hakan kan haddasa matsala ga matafiya. Gaba dai gaba dai addinin Musulunci yanzu haka dai can a wani tsibirin ƙasar Philippines, wata tsohuwa mai kimanin shekara 100 ce ta ce bata ga abin yi ba illa ta karɓi shahada sakamakon ganowa da ta yi babu abin bautawa da gaskiya sai Allah, kuma Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama manzon Allah ne. Kar da yin kai ku da nisa, ga rahoton Aliyu Halila Ahmad Getso.
Yankin Dungusai da ke a matsayin yanki mafi yawan mutanen da ba sa yin kowane irin addini a kudu maso yammacin ƙasar Philippines, yanki ne da a farkon makon da muke Allah ya saukar da bullar wani haske wanda aka tabbatar hasken ya sauka kan wata dattijuwa mai kimanin shekaru 102 a lardin. A jawabinsa, editan shafin lamuran al'adu na jaridar Asia Today, Johnson Ball Bros, ya ce a ƙoƙarinsu na fito da bayanan tsaffin al'adun mazauna ƙauyuka da kuma garuruwan da ke a tsibire-tsibiren gabar tekun Asiya, da isassu tsibirin na Sesedi, Philippines, suka iske kallo ya koma sama biyo bayan iske zafafan mahawarori game da turjewa da suka tarar tsohuwar da ake sharhi ta yi. Daga ƙarshe ma ta ce ta gano a sabgar duk wasu addinai babu abin bautawa da gaskiya sai Allah. Yanzu haka dai dattijuwar ta karɓi sunan Maryama biyo bayan da a cewar tattuni ta riga ta gano matar da ake cewa Maryaman ita ce kaɗai ta taɓa haihuwa ba tare da miji ba a tarihin duniya. A ƙarshe babban jikan dattijuwar da ta karɓi Islaman addinin na Islama ya ce tun a watan azumi na Ramadana da ya gabata suka fara ganin tsohuwar na kai hankulanta ga addinin na Musulunci, sakamakon lura da aka yi tana yawan shiga shafukan Musulunci a dandalin nan na Google. Ƙarshe ma dai da suka kai mata bincike irin na kwakwaf, sai suka gano shafin da take yawan shiga a wancan lotan shafi ne ɗauke da bayanai a Turance wanda ke ayyana the Quran and its translators, wato Alkur'ani da matafsiransa a ban ƙasa, cikinsu har da wani malami ɗan asalin Najeriya mai girma marigayi masanin shari'a Sheikh Alhaji Dr. Abubakar Mahmud Gumi rahimahullah. Aliyu Halilu Ahmad Getso a Taskar Labarai.
A nan ma dai a daidai lokacin da 'yan wasan Arsenal suka fidda 'yan wasan Real Madrid, wani ɗan wasa mai shekara 28 ya faɗo daga bene mai hawa 11, nan take ce gagarin kunan. Wakilin Taska Munzali Muhammad Hausawa na ɗauke da ci gaban wannan rahoto.
To mai sauraro, ashe dai wasan ƙwallon ƙafa da aka yi a daren Larabar da ta gabata tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal da ke Ingila da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ya ba baya da ƙura. Ba ma wai a can ƙasar ta Turawa ba, hatta a nan ƙasashenmu, don an sami yara tun a daren da suka daina shan shayi da madara. Wasu mai shayi ma fito da shayin saye ya dinga rabansa tare da biredi, amma fa babu madara, wai dalilin an ci 'yan Madrid. Haka wani manaja na ma kamfanin rarraba hasken wutar lantarki shi ma sai da wannan fushi ya hau kan mutanen da suke biyan kuɗin wuta, domin ku ana waye gari ya dinga tura wa mutane da irin dogon bil ɗin nan. Idan kana biyan kuɗin da bai kai ya kawo ba, ya zabga maka kuɗi. In kai magana ice can kamfanin ne suka ce a sa maka wannan muguwar tara. Da muka bi diddigi sai muka tarar cewa ashe shi ma ɗan Madrid ne. Dukan da aka yi wa ƙwallon ƙafa na Madrid ne ya shafi kwastomomi da ke biyan kuɗin wuta, alhalin ma an shafe wajen kwanaki 5 babu wutar ta lantarki. Haka dai irin wannan mugun wasa na ƙwallon ƙafa ya dinga haifarwa a cikin al'ummar mu da ke wannan jiha tamu ta Kano, har ma da ƙasa gabaki ɗaya. Ashe abin bai tsaya a nan ba, wani ɗan Wasan ƙasar Gabon ma da ke buga ƙwallo a ƙasar China shi ma an samu ya suntumo daga wani bene mai hawa 11 inda ya faɗo ƙasar rim, amma kafin ka ce me ya mutu nan take. Sai dai duk binciken da mutanen ƙasar China suka yi bai nuna cewa ya mutu ko dan dalilin an tsiraita madari ba ko wani abu. Amma dai wannan abun ya ba wa kowa mamaki, don ko abokin wasan karawarsa ɗan ƙasar Gabon kuma wanda ya buga wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal, wato Aubameyang, shi ma ya ce ya kaɗu da mutuwar wannan ɗan wasa kuma abokin zamansa mai shekaru 28. Hatta shi kansa shugaban ƙasar Gabon shi da kansa ya ce ƙasar Gabon ta yi asarar wannan ɗan wasa kuma cikakken ɗan ƙwallon ƙafa da ya buga tun shekara ta 2023, inda ya wa iyalinsa ta'aziyya tare da dukkanin 'yan ƙasar. Sannan daga ƙarshe ya ce ya kamata duk yin ƙwallon ƙafa ya lura da cewa dole ne yau kai nasara ko gobe a yi nasara a kanka. Allah ka raba mu da hawa doron zuciyar san abin da ba zai amfane ka ba. Allahumma amin. Munzali Muhammad Hausa a Taskar Labarai.
To Munzali, Allah ya tsare mu da azal. Cikin rahotonmu na hikaya da ya saba zuwa a kowane mako, wakiliyar Taska Hannatu Mato ta shirya tsaf.
Cikin rahotonmu na hikaya mai taken "Nan fa ake yin ta", da daɗewa waɗansu abokai uku suna zaune da daddare suna hira, sai suka hangi wuta tana ci akan wani ƙaton dutse. Ɗayansu ya ce, "Wannan dutsen fa girma yake, kaga wutan nan ta fi kwana 20 tana ci." Sai ɗayan ya ce, "Ai ta dinga yi kenan har fiye da kwana 40. Lallai dutsen nan na buɗi da girma yake." Sai na ukun ya ce, "A ina kuka ga girman dutse? Ba ku ga na Kamaru ba? Ai in wuta irin wannan ta kama har shekara take yi tana ci." Sai suka ce, "To malam, da damuna fa?" Malam sai ya ga an kama shi ba shi da mafita, sai ya ce, "Wane mutum, nan fa ake yin ta." Sai suka bushe da dariya, wato dai an gane mutuniyar aka sharara. Sai wani makon za ku ji mu da hikayoyin kaifafa zukata na littafin Malam Aminu Kano tare da ni Hannatu Mato a Taskar Labarai.
To an gaida 'yan mutan gudan tuwo. Cikin rahotonmu na Wofan, shugaban ƙungiyar Wofan Hajiya Dr. Salamatu Garba da haɗin gwiwar gidauniyar Mastercard Foundation sun samu cikakken farin ciki a lokacin da suka ziyarci gonakin tafarnuwa a garin Tofa ta ƙaramar hukumar Bebeji domin ganin nasarar da mata manoma na ƙungiyoyin Wofan suka samu a nomansu na tafarnuwa na wannan shekarar, saboda tallafin iri da taki da magungunan feshi da ilimin noman zamani da Wofan ta ba su. Wakilin Taska Ɗayyabu Umar Mai Rano ya haɗa mana wannan rahoto.
Wakilan ƙungiyar Wofan sun cika da farin ciki sakamakon yadda suka ga tasirin tallafin da shugabar Wofan Hajiya Dr. Salamatu Garba da haɗin gwiwar gidauniyar Mastercard Foundation suka bayar na iri da taki da magungunan feshi da horo kan yadda ake noman tafarnuwa a zamanance ga mata manoma na ƙungiyoyin Wofan da ke garin Ƙofa na yankin ƙaramar hukumar Bebeji. Ɗan Jummai Kaftin Ƙofa shine wakilin mazajen matan auren da suka yi noman.
Muna yawa mama godiya, Ubangiji Allah ya saka mata alkhairi. Mu yanzu muna nama muna da addu'a mama ma ko garin namu za ta dawo ne akan wannan al'amari da yake faruwa, domin sai muga kamar ta fi son mu akan ko ina ma.
Daga nan ne sai jami'an na Wofan suka ji ta bakin manoma matan, kuma suka fara da Rahama Ayuba Ƙofa, wacce ta kwatanta nomansa a da da kuma yanzu.
Gaskiya mun samu nasarori masu yawa sakamakon a da idan ka sa tafarnuwa a ƙasa, to wani sai ta zo gabar da zaka bata taki, sai kuma gabar babu yadda za a yi ayi. Amma zuwan wannan ƙungiya ta Wofan ta tallafa mana da taki, wallahi da dama mun samu nasarori a cikin wannan harkar tamu.
Wannan ce ta sa Bilkisu Sani Ƙofa ta wakilce su wajen miƙa godiya ga Wofan da taki kawai sai da ta ba su fiye da buhu 120.
Alhamdulillah, yau yi girbin tafannuwan mu. Allah ya saka mama da alkhairi, mama uwa alkhairi. Allah ya sa alkhairin da ta ɗauko za ta cicciɓo ta kawo Ƙofa. Allah ya bata ikon ɗaukowa ta kawo mana garin Ƙofa. Allah ya riko da hannayenta. Allah mu kuma ka ba mu ikon yin abin da ya kamata a cikin wannan tallafi da take mana. Allah ka ba mu sa'a. Mun gode, Allah saka muku da alkhairi.
Su kuwa masu buƙata ta musamman da ke jihar Gombe, bayan Irin wannan tallafin noma, sai da Wofan ta gina musu shagunan sana'ar caji, kamar yadda Munira Ibrahim Sale ta bayyana.
To alhamdulillah, yanzu mun samu shago, an fara aiki, an sa mana firji, muna sai da abubuwa da dama, chargers ne, pure waters, kuma har muna samun profit a ciki da ribar mu da kuɗin shago da kuɗin da za a ajiye na maintenance na wannan kayan shago.
Ɗayyabu Umar Mai Rano, Taskar Labarai.
Kafin mu karkare shirin cikin fanninmu na neman taimako, wata baiwar Allah ce ta shigo ɗakin Taska inda take roƙon ku bayan Allah ku tallafa domin ta samu ta aurar da ‘yarta. Ta ce tana da 40,000, kuɗin cikon katifa take nema. Masu tallafawa, Allah ya saka da mafificin alkhairi, wanda kuma da shi ne muka kawo ƙarshen shirin na Taska na wannan lokaci. A madadin sashin labarai da al'amuran yau da kullum na gidan rediyon jihar Kano da wakilanmu da kuka ji muryoyinsu, Sani Musa Ƙofar Wambai ne ya tattara mana sauti. Abubakar Abdulkadir Uran da na jagoranci gabatar da shirin nake cewa a ci gaba da saurari lafiya.